Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin shirinmu na kusan ma'anar sunayenku tare da ni Sauda Zakariya. Kar ku manta, wannan ci gaban na shekaran jiya ne. Suna na farko ta ɓangaren maza, Mujtaba, yana nufin zaɓaɓɓe kuma laƙabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna na biyu, Abdulmu'min, yana nufin bawan amintaccen sarki. Suna na uku, Bashir. Bashir na nufin mai kawo labari mai kyau. Suna na huɗu, Hassan. Hassan na nufin mai kyau. Suna na biyar, Hussein. Hussaini shine ƙaramin Hassan, wato mai kyau. Sannan kuma sunan ɗa na biyu na Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Suna na shida, Ayyub. Ayyub annabin Allah ne, a Bible ana kiran shi Job. Suna na ƙarshe ta ɓangaren maza, Ibrahim. Da farko Ibrahim kalmar Hebrew ne, yana nufin mai sauƙin al'amura. Sannan a sunan akwai Abu, wato baba, da kuma Rahim, wato mai jin ƙai. Idan an haɗa za su zama baban mai kirki. Suna na farko ta ɓangaren mata, Hauwa'u. Hauwa'u na nufin kyakkyawan yarinya mai jar fata. Sannan kuma sunan matan Annabi Adam, mace ta farko da aka halitta. Suna na biyu, Rabi'a. Rabi'a na nufin ta huɗu. Suna na uku, Ramla. Ramla na nufin ƙasa. Sannan kuma sunan matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Alkunyanta shine Ummu Habiba. Suna na huɗu, Hadiya. Hadiya na nufin kyauta. Suna na biyar kuma na ƙarshe ta ɓangaren mata, Hamama. Hamama na nufin kurciya ko tantabara. Akwai ragowar sunayen da aka ba mu mu nemo ma'anarsu, insha Allahu za mu faɗa muku a shiri na gaba. Kada ku ji kunyan turo mana da tambaya in dai akan suna ne. Sai ku tare mu a shiri na gaba. Bisalam.